Hankali ke karantar da mu. Sai muka ce a'a, ai mu a Alkur'anin da Allah ya bamu ba shari'an da ke ciki ke damu mu ba. Muna so mu mai da littafin Alkur'anin, littafin Allah, abin nan, menene, magori. Wannan aya tana maganin kaza, a rubuta a rataya, a rubuta a sha, a rubuta a yi kaza. Wannan is abolished, ƙarya ake.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Ɗaya kenan. Wa ma huwa illa zikr.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Biyu kenan. Wa nunazzilu min
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Na uku kenan. Min sharrin nafasati fil
ومن شر النفاثات في العقد.
To yanzu in na dinga ka maka ayoyi ta yadda laya baya shigowa, tofi baya shigowa, guru baya shigowa, rubutun sha baya shigowa, sai in ka maka aya 100 a cikin Alkur'ani daban-daban mai kama da wannan. Allah ya ce wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Alkur'ani ba mu saukar da shi ba sai don rayuwar talukai gaba ɗaya, ta hanyar haɗa kai, karanta shari'a, zamantakewa, jin tausayin juna. Wannan shine Alkur'ani ya tara. Kuma yace wala kad yassarna alqur'ana lizikri, mun sauƙaƙe Alkur'ani, kuna iya karanta shi, kuna fahimtansa. Don menene? Don ku wa'azantu, ku fahimci Alkur'ani, ku san shari'a tsakaninku, ku san hakokin juna, ku san zama lafiya, ku san haɗin kai. Kuma har yanzu in kai sarkin tofi ne, daga nan ma an ce annabi ka nemi tsari min sharrin nafasati fil uqadi, daga sharrin masu tofe tofe, ba fa tofi ɗaya bane. To don haka ne ya jama'atar musulmi, yaushe za mu ɗauki littafin Allah mu mai da shi littafin magori? To ƙarshe duk abin da zan gaya maku, Alkur'anin nan kam shin a nan Najeriya ne ya sauka? Akwai anda ya sauka, shine Makka da Madina. Me yasa su basu karanci wannan fa'idodin ba, mu ne kawai muka karance su? A Makka in sun ga kana rubutun sha ko laya, to sai su ce maka mushrik. Ba za su baka hannu ba, ba za su ci yankanka ba, ba za su ci abinci da kai ba. To yaya kai ka fi su sanin Alkur'ani wanda kai bai sauka a garinka ba? Sahabbai ne fa aka saukar da Alkur'ani a kofansu, amma su ba su karanci wannan abin a cikin Alkur'ani ba. Wa fi abwabihim nazala alkitabu kunna ba'ul azim wa fulku nuhin wa babullahi wanqata aljawabu. Ba wani wanda zai kawo mana amsa, ƙarya yake yi. Wanqata aljawabu, ba wani wanda zai ba mu amsa, ƙarya yake yi. Yaya abu zai sauka a kofan sahabbai, suka tashi suka yi imfani da shi, ba su yi imfani ta wannan hanyar ba, sai mu daga baya muka ce muna ɗauka sa'a da shi, muka rubuta shi, muna maganin barayi da shi? Qaumun dullalun, mutane ne ɓace su kawai, suka bar aiki da Alkur'ani suka shiga tsafi. Subhanallahi, suka ce su za su rubuta su sha, su guru za su yi, su laya za su yi. Yaya musulmin kirki a ce ya rataye wani abu? Don haka ne annabi ya ce wanda dai ya rataye wani abu a bar shi da shi, don me ba tare da Allah. To watakila wani zai ce, ah, to ai ayan Alkur'ani ne. To ai ayan Alkur'ani akwai abin da aka ce a yi da shi, ba haka ba ta yadda kai kai da shi ba. Akwai ma dokoki har ba a shiga da shi wasu wurare wanda kai ka san haka nan. Kuma in ka ce ka rubuta ka wanke, wankewansa ya fit da shi daga rubutu. Don me mutum zai karanci Alkur'ani? Ai muna zuwa sangaya sangaya, muna ganin gardawa daga Bakara har Nasi, itace suke sawa ko dutse suna wankewa a kayi. Abin mamaki, amma kai kana can kana shan gawayi, aje a wanke ka sha, aje a wanke ka sha, ƙarshe ka ce cikin ka na ciwo. To kaga wannan duka babu kiwon lafiya a jikinka, ba fahimta. Wannan dabba ne ya ɗauki abin da zai dame shi ya sai shine zai masa magani. Kaga wannan duk kuskure ne. Don haka ne annabi yana ce masahabbansa, ku bar ganin kuna karanta Alkur'ani, kuna zartar da shari'a, kuna iya fahimtar komai da komai a ciki. Yace da wasu mutane za su zo ba'adi, yashribuna alqur'ana ka shurbikumul labana. Za su zo suna rubuta Alkur'ani suna sha, su kwankwaɗe shi yadda kuke kwankwaɗan madara. Sahabbai suna ta jin mamaki, anya ya Rasulullah, irin wannan zai faru, wani ya rubuta Alkur'ani ya sha? Su zo su yi kallo, wani ma sana'ansa kenan. To don haka ne jama'a, wato addinin musulunci kullum karanta shi ake yi.
Kuma har yanzu wanda ke karantar da addinin Musulunci, za ka same shi bayi da girman kai, bayi da kwaɗayi, bayi da abin nan, bayi da.